Allah ya ji kan wani malami yake cewa da i wani waƙe ice wa gidan nufus huwal kafafu fa in abad fa jami'u ma fil ardi la yakfiha. Wadatar zuciya shine mutum ya kame duk abin da Allah ya bashi, haƙura da hashi haka, kar ice sai ya shiga kame kame da yake halal yake haram. In zuciya ta ƙi ta ce ba za ta kame ta haƙura da iya abin da Allah ya bata ba, to baki ɗayan ma abin da yake bayan duniya an danka an bata ba za ta haƙura ba. Bayan Allah, a irin wannan ne dalili wani bawan Allah cikin salihan baya yake cewa, na rantse da Allah, mu musulmi, iji wannan malami magabaci magabata, ice na wasu malaman suna Ali bin Abi Talib ne, ice na rantse da Allah, mu musulmi muna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Ice da masu mulkin duniya sun san irin ka arna masu mulkin duniya sun san daɗin da muke ci na nutsuwa ta kwanciyar hankali a rayuwa, da akan wannan kawai sai sun yaƙe mu. A da ba su gano cewar musulmi a cikin nutsuwa suke ba, shi yasa ba sa yaƙa su. Da aka tafiya ta tafiya suka gano musulmi ashe a cikin nutsuwa yake da kwanciyar hankali, ko ba komai zaka ga a domin nutsuwa ita ce ta zuciya. Musulmi suna cikin kwanciyar hankali sai shiga yaƙa su. Da tafiya ta tafiya, duniya ta ci gaban mai haƙan mai rijiya, sai suka gano cewa yaƙar gaba da gaba ba zai, sai suka koma yaƙin fikiri, ai ƙoƙari a raba mu da addinin, abin burin addinin sai dai suna a musulunci kawai, amma ɗabi'un addinin, halayyarsa, komai tarbiyyarsa a raba mu da shi kawai, amma mu musulmi da Allah kawai sallah sallah kawai, amma shirka ka je kai, ko kuma a samu wata maɗa a ce magana kawai ajiye addininsa kawai. Da Allah ku malaman nan kuke damun mutane da wani magana addini, duk shi ba shi ke kawo mana rudin nan ba. La ilaha illallah, kai ne rudadde. Maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce rudu, wallahi ka shiga uku, munafiki. Maganar Allah da manzon Allah ce rudu, wallahi shi sa ake ruɗe. Duk wanda zai faka shine rudadde. Wani ce magabata ice la tamurru bi awqat aqulu in kana ahlul jannati misl hadha fa innahu lafi aish. La ilaha illallah. Na ce la ilaha illallah ne, bari ku ji abin da ya ce wannan malami. Yace wallahi ina samun kaina a wasu lokuta sai na ce inda yin aljanna ma haka suke wannan rayuwa ta kwanciyar hankali ta jin daɗi, wallahi suna cikin jin daɗi, ya isa jin daɗi a duniya yake, saboda imani da ya cika zuciyarsa da shi, da aikace ake gani a ƙasa, da ake ji a lafazin bakinsa, ice ina cin nutsuwa da kwanciyar hankali da wadatar jin daɗi da yake gani, in aljanna ma haka ake, alhamdulillah. In aljanna ma haka ake, saboda bin Allah da riƙe biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah da ike samun kwanciyar hankali da nutsuwa da jin daɗin rayuwa na ma'ana. Yace in yan aljanna ma haka suke, Allah suna jin daɗin rayuwa. La ilaha illallah. Saboda haka ashe kwanciyar hankalin da ake so a duniyar ya gagara, abin Allah da manzo yake. A irin wannan gabar ina yi mana nasiha, idan duk duniya ba za mu haɗu, ko duk garin nan ba za mu haɗu ba, ko duk unguwar nan ba za mu haɗu ba, to kowa a koma a nan ta farautar kwana, kai koma kai a karan kanka ka bi, ai kai kaɗai za a kashe, kai kaɗai za a binne, kai kaɗai za a tayar, kai kaɗai za a turke wa hisabi. Kai da ka bi wannan abin da aka faɗa, Allah ya faɗa da manzon sa ya faɗa, shikenan kai sai ka samu irin wannan rayuwa kai kaɗai da Allah da kai da wanda suke ƙarƙashin ka. In ka duk za mu haɗu mu bi ƙasar ko ƙaramar kuma ta zama haka,